Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Insha Allah malam, ko za mu iya jin sunanka?
Sunana Ahmad M. Kubau.
Malam Ahmad, za ka iya faɗa mana ala aƙalla yanzu za ka kai shekaru nawa a duniya?
Shekaruna ba yawa, 30 ne.
Masha Allah. Malam Ahmad, ko za ka iya faɗa mana dalilin ku na fitowa wannan tattaki da kuke yi?
To dai shi tattaki da muke yi, muna yi ne saboda Imam Husaini, wanda tarihi ya zo cewa an kashe Imam Husaini a filin Karbala da shi da iyalansa da sahabbansa, wanda bayan wannan kisan nasa a ranar 10 ga watan Muharram aka ja iyalansa tun daga Karbala har zuwa garin Dimashq a ƙafa cikin Sahara, ba takalmi, babu abinci, kuma ana dukansu ga sarƙoƙi. To mu ma sai muka ga cewa za mu tattaka a ƙafa domin mu jajanta wa iyalan gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin mu ɗan ji kaɗan daga cikin raɗaɗin da suka ji wajen tafiya a ƙafa kenan daga Karbala zuwa Dimashq. To wannan shine dalilin fitowar mu tattaki, muna yi ne saboda jajanta wa iyalan gidan Annabi.
Masha Allah malam, muna godiya. Ku ci gaba da kasancewa da kallon mu a cikin wannan tasha mai albarka domin kawo muku yadda 'yan uwa almajiran Said Ibrahim Yakubu El-Zakzaky suke gudanar da tattakin su na yawmul arba'in insha Allah. Mun gode.